Tsohuwar ministan jin ƙai a Najeriya Sadiya Faruk ta miƙa kanta ga hukumar EFCC, daidai lokacin da shugaban ƙasa ya dakatar da ministan jin ƙai a Najeriya Betta Edu. A safiyar wannan rana ta Litinin 8 ga watan 1 na shekarar 2024, tsohuwar minista a zamanin gwamnatin da ta gabata, wato Sadiya Faruk, ta miƙa kanta ga hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya. Wannan ya biyo bayan batun da hukumar EFCC ɗin ta bayyana kan cewar idan tsohuwar ministan bata miƙa kanta ba cikin kwanaki 3, to lallai hukumar za ta sanya sunanta a cikin jerin mutanen da take nema ruwa a jallo. Wanda tun da farko aka yi zargin Sadiya Faruk da hannu cikin badakalar wasu biliyoyin kuɗaɗe, wanda hukumar ta EFCC take bincike a kansu. Wanda hakan ya sanya a makon da ya gabata hukumar ta gayyaci Sadiya Faruk, daga baya ta fito ta bada uzurin cewa rashin lafiya ba za ta samu damar halartar gayyatar da hukumar ta yi mata ba. Bayan bada wannan uzuri ne kuma hukumar ta EFCC ta kuma bada bayanan cewar mutuƙar bata fito ba, to za ta jera sunanta a cikin jerin sunayen da take nema ruwa a jallo. Inda kuma da safiyar wannan rana ta Litinin, kamar yadda kuke gani, Sadiya Faruk ta rubuta cewar ta amsa wannan gayyatar tare da halartar ofishin na hukumar EFCC. Kuma ta ƙara da cewar ta amsa gayyatar ne domin zuwa ta bada bayanai kan binciken da hukumar take gudanarwa na badakalar waɗancan kuɗaɗe, kamar yadda hukumar ta EFCC ta buƙata, domin gano bakin zaren badakalar wancan kuɗaɗe da ake zargi. Kujerar ma'aikatar jin kai a Najeriya da a daidai wannan gabar na ɗaya daga cikin kujerun da suke da zarge-zarge a kansu, kamar yadda ake zargi akan tsohuwar minista, kazalika ake zargi akan wannan sabuwar minista ta ma'aikatar, wato Betta Edu, wanda a wannan rana shugaban ƙasa ya dakatar da ita domin baiwa hukumar ta EFCC ita ma dama ta gudanar da bincike a kanta, bisa badakalar wasu kuɗaɗe da ake zargin ta ba da umarni a tura su cikin wani asusu na daban. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.